Trump ya yi da na sanin zuwan shi China. Ya yi da na sanin zuwansa China, da ya san abin da za a yi masa kenan, wallahi ba zai tunkari ƙasar China ba. Wai kuna labarin duk kyautukan da aka ba shugaba Trump da shi da mabiyansa, wanda ya ebi zuga ya tafi da su, duk abin da aka bashi, aka ba su da sunan zigege ko kuma da sunan su yi tsaraba, ba su tafi da shi ƙasar American ba. An musu kyaututtuka na abubuwa da dama na karamtawa, akwai fulayoyi, akwai sabon wayoyi, akwai dai technology wanda ƙasar China ta ƙera ta basu, akwai abubuwa da yawa na ƙaruwa da na ci gaba wanda aka ba tawagar Trump da kuma shi Trump ɗin. Amma bai yadda an shiga da ko ɗaya cikin jirgin saman da ya kawo su ba, inda ya bada umarnin cewa duk wanda ya san ya karɓi wannan kyautar daidai ta fulawa ce, a mayar da su. Kun ga wannan buhun abin da aka zo aka tila ga baki ɗaya, kyautukan ƙasar China ce da ta ba Trump da su da tawagarsa. Saboda me? Saboda bai samu abin da yake so ba. Ƙasar China bata biye masa ba, kuma sannan bata tabbatar da ƙudurin, bata amshi ƙudurin da Trump ya zo da shi ba. Ƙudurin da Iran ya zo da shi, zan sake gaya muku, ƙuduri ne guda ɗaya: ƙasar China ta cire hannunta. Idan ta cire hannunta, sannan kuma ta daina siyan man Jamhuriyar Musulunci, sannan ta daina ba duk wata gudunmawa da take ba Jamhuriyar Musulunci wajen Jamhuriyar Musulunci ta zara hannunta gabaki ɗaya. Shi kuma shugaban ƙasar China ya ce ba zai yiwu ba. Duk dai abin da ya zo da shi, ya riga ya yi forget da shi, bai yarda da shi ba. Asali ma ya nuna cewa shi babu wani taimako da wani agaji da wani abubuwa da yake ba ƙasar Iran. Iran ita da kanta take abinta. Saboda haka idan zai je ya nemi sulhu da Iran, ya je ya nemi sulhu da Iran. Duk wani abin da yake ganin cewa ya tabbatar da shi, ya zo da shi da ƙudurinsa, da kuma ba China damar cewa idan ma tana buƙatar a bar mata Taiwan, shi ya zara hannunsa. Tun ma kafin ya je yake nuna cewa ya zara hannunsa, ba dan fa komai bane fa, saboda dai a bar a China ta cire hannunta ga Jamhuriyar Musulunci. Saboda shi Trump duk duniya ba abin da ya tsana, duk duniya babu jin kunyar da yake a ce wai yau ƙasar da yake ganin cewa da a ce irin su Rasha ne ma, irin su China din, to sai a ce ƙarfi da ƙarfi ne, sai a ce iko da iko ne, saboda duk duniya kowa ya san dai ƙasar China ta kai ƙasa, za ta iya karawa da ƙasar America. Duk duniya kowa ya san ƙasar Rasha ta kai ƙasa, za ta iya karawa da America. To me yasa ƙasar Iran da take mata kallon 'yar mutsitsiya, take mata kallon 'yar kankanuwa, gashi nan abin ya gagare ta? Duk inda ta fito ƙasar Iran sai ta ɗaga su ta mata doka su. Duk irin yadda ta fito a matsayi na ƙasar America ma, bai ma kamata a ce ƙasar America tana neman taimakon wasu ƙasashen ba. Duk da dai Trump bayan dawowar shi ya fito ya yi ta kurari, ya ce shi kaɗai ma zai iya yaƙar Iran, kar ma kowa ya taimaka masa. Ya yi dai ta faɗin maganganu bayan rashin samun nasarar da ya yi, bayan iban masu kuɗin da ya yi, bayan iban abubuwan da ya yi. Ƙarshe ma ya ce kar ma a sake a karɓi duk wani taimakon da ƙasar China ta wani kyaututtukan da ƙasar China ta basa, saboda shi bai ma yarda da ƙasar China ba. To kai in banda abinka, gun maƙiyinka zaka je neman alfarma? Gun maƙiyinka? Na san da cewa ni maƙiyinka ne, na san da cewa duk duniya ba wanda kake so ka kai ƙasa, na san da cewa dama ta dama ce, na fi ƙarfin ka ne shi yasa ba kai ni ƙasa ba, kuma ka zo neman dama guri na kuma saboda ni mahaukaci ne sai in baka dama. Kai ka ji wani hauka na Turawan nan fa, kai ka ga wani gidadanci ne Yahudawan nan fa. Wannan mu za ku je ku 'yan Afirka, 'yan Afirka da kuka je kuka cinye, kuna kashe su, kuma kuna neman iko a gun shugabannin suna muku biyayya. Wannan mu ne, wannan mu za ku yi wa. Amma su da suka san waye su ku, suka san ku, wallahi ko kallon ku ba za su yi ba. To gashi nan ya ce ma kar ma kowa ya karɓa. Yanzu abin da yake yawa social media kenan, ya marasa ma ina zai kama. Kuma dai wannan kankanuwar ƙasar da kake rainawa, kake ganin ba komai ba, wallahi ta za ta daga ka sama ta tima ka kasa, ba ma sai an kai ga Canan ba, kuma ba ma sai an kai ga Rashan ba. Duk da dai kai ne kake ganin Iran din a karamar kasa, amma su ƙasar Canan da ƙasar Rasha din sun san da cewa Iran din uwa ce ma a wajen su. Sun san da cewa ta ma wuce masu, ta ma fi ƙarfin su, ta ma wuce su, saboda su sun san waye ita. Amma kai da baka sani ba, kake ganin kayi takunkuminka, kake ganin ka hana ta technology, kake ganin ka yanzu ba in ba ma shashanci irin na Trump ba, gani yake duk wannan kere-keren da wannan abubuwan ko gani yake kawai kamar ƙasar China ce da ƙasar Rasha take ba su. Bai san da cewa ƙasar China da ƙasar Rasha zuwa suke su yi durƙuso a basu ba je su kera. Allah ya samu dace. Yanzu dai gashi nan abun kunya kuma sai ka kara a ci. Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta fitar da sanarwar cewa a yanzu haka ta karɓi mutum miliyan 1 na cikin ƙasar wanda suke sha'awar shiga aikin soja wajen kare ƙasarsu kenan. Mutum miliyan 1 ta karɓa a cikin 'yan kwanakin nan, ko kuma ce tsakanin jiya da yau, wayanda 'yan ƙasa ne suke buƙatar shiga aikin soja domin kare ƙasarsu. Idan ba ku manta ba, a daidai lokacin da ake wannan yaƙin na kwana 40 tsakanin Jamhuriyar Musulunci Da ƙasar mamaya da kuma American da kuma munafukan ƙasashen Larabawa. A daidai wannan lokacin kuma aka samu 'yan ƙasa mutum miliyan 11 wanda suka miƙa saƙon cewa wanda suke da buƙatar wanda aka ɗauke su ko kuma ake da niyyar ɗaukan su ko kuma ce an karɓi komai nasu na ƙoƙarin koyar da su aikin soja wajen kare ƙasarsu. Wa'annan mutanen fa miliyan 11 na wancan karan da wannan miliyan 1 da suka fito kwanan nan, miliyan 12, ba fa 'yan wata ƙasa ba ne. Wannan 'yan asalin ƙasar cikin Jamhuriyar Musulunci ne, matasa ne irinmu wanda suke so su ba addinin su kariya, kuma sannan su ba 'yan ƙasar su kariya. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa wa'annan iya 'yan ƙasar mu ne kaɗai wa'inda ba mu takura musu ba kuma mu sa musu dole ba, sannan ba mu dinga bin su muna kama su wajen shiga aikin soja ba kamar yadda muke gani a ƙasar mamaya da kuma ƙasar Ukraine, wanda ake bin mutane, ana bin su ana gida gida ana kama su. A'a, wa'annan zuwa suke da ƙarfin su, suna so su shiga ma ana maida su baya. Jamhuriyar Musulunci ta ce wannan iya 'yan cikin ƙasar ta kenan, bata karɓi 'yan ƙasashen waje ba irin su Iraki, irin sauran ƙasashen Larabawa da ma sauran ƙasashe na Asia da kuma sauran ƙasashe wanda suke irin na su Pakistan, su India, wanda ba su ba su dama ba, wanda suka ce idan suka ba su dama za su iya samun sama da mutum miliyan 20 a cikin 'yan lokaci kaɗan. Amma Jamhuriyar Musulunci saboda gudun matsala da kuma gudun kutse bata yadda ba kuma bata ba da dama wani dan wani ƙasa a tsallako ya shigo ƙasar ta domin ba da kariya ba. Iya 'yan ƙasar ta kaɗai, saboda mutum miliyan 70 da suke cikin ƙasar ta ne aka samu mutum miliyan 11 a kwanakin baya. Yanzu kuma an samu miliyan 1 wanda ta karɓe su kuma za ta koyar da su aikin soja. Har yanzu ta rufe, ta rufe ba, bata ba da iko ba, ta rufe. Wannan iyayen ƙasa ne kenan. A daidai lokacin da ƙasar America take kiran gayya kuma take kiran munafukan ƙasashe da ƙasashen duniya a ciki har da ƙasashen Afirka da yunkurin cewa za su iya haɗa sojan miliyan 5 wajen yunkurin kutsawa Jamhuriyar Musulunci da ƙoƙarin ƙwace mulkin Jamhuriyar Musulunci a da kenan kafin su fara wannan yaƙin. Bayan sun ga abin ya fi ƙarfin su suke ƙoƙarin ƙasashe sojan miliyan 4 suke so su haɗa. Ita kuma gashi a cikin gidanta 'yan ƙasa ne waɗanda suke zuwa, kuma wannan 'yan ƙasar ba wai ba su da aikin yi ba ne. Akwai 'yan kasuwa a ciki, akwai manoma a ciki, akwai masu yin kiwo, kowa da aikin yinsa da wasu ma da iyalansu. Ba wai 'yan zaure gari banza ba ne kamar irin Najeriya, ba mu da aikin yi, mun gama makaranta, ba kasuwanci, komai ya cije, mu je mu ta cewa ɗauke mu aikin soja. A kowa da aikin yinsa, wasu ma ana biyan salary, amma saboda kishin ƙasa da kishin kuma addininsu da ƙoƙarin kare addininsu da musuluncinsu ne suke ta rububin ajiye ayyukansu da ƙoƙarin shiga aikin soja. Wannan iya na Jamhuriyar Musulunci kenan, wanda a yanzu haka in Jamhuriyar Musulunci za ta yi hela ta ce tana buƙatar 'yan wasu ƙasashen, a radun Allah har da mu za a je. Na rantse da girman Allah ba abin da zai zaunar da mu. Alkuran sai ma na ja zuga sama da mutum 2000 ko 3000 wanda zan tafi da su. Wannan akid domin mi? Domin daga addinin mu da kuma kare addinin mu da kuma ceto duniya a cikin azzaluman da suka zo suka yaudari duniya da sunan musulunci, munafukan musulmi kenan, da kuma ƙasar mamaya da kuma ƙasar America da take mulkin mallaka. Wannan iya su kenan. A'a, ta ce tana gudun haka ne saboda yan kutse da kuma yan leƙen asiri, iyayen ƙasar ta kenan. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gaba da su gaba.
Maguɗi kawai aka yi, an tara mu, an ƙirga mu, babu abun da aka Babu nuna katin jam'iyya.
Babu nuna katin jam'iyya. Ba komai.
Aka ce kowa ya watsa, an gama zaɓe.
An gama zaɓe ko?
Ba yi ba.
To abin da ya faru kenan.
Na rantse muku da Allah ko kafara ba zan yi ba. In dai a wannan zaɓen da aka yi na ƙato bayan ƙato da aka yi na zaɓen fidda gwanin jam'iyya wanda zai tsaya takara, wanda aka yi shi a tsakanin jiya da shekaran jiya ko, wallahi in dai jam'iyyar APC ne ta yi wannan zaɓen kuma ta ce dan APC ne ya ci ko, wallahi magudi ne. Wallahi magudi ne. In dai a arewacin Najeriya ne a yanzu, talaka ya ga irin dukan da ake yi, ya ga irin kisan da ake yi, kuma kullun kira muke yi. Wallahi in dai a arewacin Najeriya ne, ku tabbatar da cewa wallahi magudi ne. Wallahi al'azim ba za a taɓa tsaye da wani a APC ba a wannan mulkin da muke ciki na zalunci, kuma ku yi tunanin cewa wai an yi zaɓen ƙato bayan ƙato, ku yi tunanin cewa wai wasu ne za su zo wai su mara wani domin cin takara. Yanzu gashi na asiri yana ta tonuwa. Gashi ne yanzu asiri yana ta tonowa, ta yadda zaka san cewa zunzurutun rashin imani ne, zunzurutun da cewa sun riga sun riƙe mulkin gam, sai sun ci ko da bala'i ko da zaɓe ko babu zaɓe. Yanzu ga ɗan gidan Buhari nan, ga ɗan gidan Buhari nan wanda yake neman takarar Jibiya ne ko ina ne, wai yanzu shine ake tunanin cewa wai an zaɓe shi ta wajen ƙato bayan ƙato, har fitowa yake yana ikirarin cewa wai an zaɓe shi wai iyayaci. Kar ku raina mana hankali ba ne, kar ku raina mana hankali. Duk duniya wallahi ba inda za a yi zaɓe bayan ƙato wani ya ci mulki a da jam'iyyar APC, wallahi sai 'yan Maiduguri kaɗai. Duk duniya, duk arewacin Najeriya ba wanda nake tunanin cewa za su fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu Domin zaɓen APC duk arewacin Najeriya, duk state ɗin Najeriya, 'yan Maiduguri ne kaɗai za su yi wannan abun. Su ba saboda rashin sanin ciwon kai ne. Dan da sun san ciwon kansu kuma suna ganin abin da yake damun su, yake samun su, wallahi su ma ba za su yi haka ba. Su kaɗai za mu cirewa. Amma wallahi duk wani Kano, wani Zamfara, wani Kebbi, wani Katsina, wani ina ne, in dai kun ji an ce an yi zaɓen ƙato bayan ƙato, ku tabbatar da cewa kawai sun je sun ƙirga mutane ne, sun ce sun dangwala shi a APC, amma ba zaɓin talakawa ba ne. Zaɓin talakawa kaɗai inda APC za ta ci ne, to sai 'yan Maiduguri. Su kaɗai ne za su yi wannan haukar da wannan jahilcin, su kaɗai ne. Su ma kuma rashin wayewa ne, kuma kullum muna roƙon Allah, Allah ya ganar da su. Sun fi kowa shan wahala, an fi kowa kashe su, kuma sun fi kowa dadikewa. Ku yi haƙuri, wasu daga cikin ku kenan, wasu daga cikin ku kenan. Amma wallahi babu yanda za a ce mana ɗan gidan Baba Buharin nan wanda ya sa arewaci, wanda duk wata masifa da muke ciki a arewacin Najeriya da sa hannunsa, a ce wai ɗansa aka zaɓa a wannan mulkin. Wallahi ƙarya ne. Gwamnan Katsina, ƙarya kake yi wallahi, munafikin banza, munafikin yofi. Allah sai ya saka ma. Ku gama mulkin, ku gama yin ikon naku. Yau ina El-Rufa'i? Mutumin da ya ɗauki kansa ma Allah, yau gashi nan matarsa ce tsakar dare da abinci tana nema a bata dama ta je ta bayi ta ci. Wallahi duk haka za ku tafi, wallahi duk aka ba ku tafi. In ko ba haka ba, irin mutuwar wulakancin da Buhari yayi, wallahi duk irin ta za ku yi. In dai zalunci ne da wofantar da ƙasa, da wulakantar da 'yan ƙasa, da wulakantar da arewacin Najeriya, da mara muradun wasu, alhalin ga abin da ya kamata ku yi kuka ƙi. Wallahi yanda Buhari yanzu ya wayi gari kansa, yau ga matarsa nan wanda take nema a bata iko ta kai mai abinci ya ki, wallahi duk haka za ku tafi. Munafukan banza, munafukan yofi. Allah yana nan. Kuna gadara, kun riƙe mulki, kuna ganin cewa kaman ku wasu alloli ne a arewacin Najeriya, sai yanda kuka ga dama, sai yanda kuka yi. Na rantse da Allah ƙarya kuke. Wallahi azim akwai lokacin da sai kun yi kuka da idon ku. Amma wallahi arewacin Najeriya ba wanda zai zaɓi APC, babu wanda zai dangwala ce APC ta ci. Wannan kashe-kashen da ake yi mana da wannan ta'addancin da muke ganin buhu-buhu 'yan ta'adda ana kai musu kuɗi, ana kai musu kuɗi, ku wulakantattu kun kasa maganin komai, ba ku da amfani. Bayan satan kuɗin da kuke, kun kasa kare rayukan talakawanku, kun kasa kare rayukan 'yan ƙasar ku, kun koma gefe kuma ku zo kuna ikirarin cewa kun yi adalci, wai ku za sake zaɓa. Ƙarya kuke yi don uwarku, ƙarya kuke yi. Kuma wallahi muna nan, wallahi sai lokaci ya riga ya zo za ku gane kuranku. Wai har a ce wai dan gidan Buhari ne ya ci mulki, in ba ku raina mana hankali ba. Har a ce yanzu gashi nan yan zaɓen ne suke cewa su kawai an zo an ƙirga su ne, wasu ma kawai dai su ji an ce ai an riga an faɗa an sanar. Haka za ku yi a wannan kan, mun san za ku ci mulki, amma ku gane cewa ba ku ba Allah ba ne. Ku gane cewa duk abin da za ku yi Allah yana kallon ku ne, dama ce zai baku. Amma daga wannan karan duk da abin da za ku gani, wallahi Allah ba zai baku dama ba, kuma sai Allah wulakantar da ku. Allah ya isa da kashe rayukan talakawa, wallahi ba za ta bar ku ba. Alhamdulillah jama'a, cikin ikon Allah dai al'ummar Gaza sun gudanar da jana'izar Izzaddin Al-Haddad, wato shugaban jagoran Al-Qassam, wato Al-Qassam Brigade, wato jagoran dakarun musulunci na Gaza, wanda suka ebi tsawon shekaru suna fafatawa da ƙasar mamaya kenan, inda Allah bai ɗauki shahadarsa ba sai da ƙasar mamaya ta zo ta hanyar yaudara bayan an yi sulhu a haran-haran da ta kai shekaran jiya, ta kai hari inda yake, Allah ya shahadarsa. Amma ba wai kashe shi ko kuma nasarar ko kuma kashe shi ne ya sa ƙasar mamaya ta yi da na sani ba ko kuma ta yi takaici ba. A daidai lokacin da ƙasar mamaya ta kai hari, ana cikin maganar sulhu ta kai wannan, ana da bayan an yi sulhu da su har ma sun fito, shugabannin sun fito, ta kai wannan harin, ta samu nasarar shahadantar da Izaddin kenan. Ba wai shahadantar da shi ba ne ko kuma kashe shi ba ne ya ba ƙasar mamaya mamaki. Yanda al'ummar Gaza suka fito dubun dubatar su gabaki ɗayan su suka fito wajen gudanar da jana'izarsa da kuma ikirarin cewa ba za su bari ƙasarsu ba, za su bari yankinsu, kuma ko da za su ƙare ga baki ɗaya a shirye suke da dai su bari wata ƙasa ta mamaye musu ƙasarsu ko kuma su yi mubaya'a ga wata ƙasar da ita muradinta kullum ta mamaye su ko kuma ta kashe su. Wato al'ummar Gaza sun ba mutanen duniya mamaki, kuma sun ba ƙasar mamaya da ƙasar Amerika mamaki, musamman yadda dubun dubatar su baki ɗayansu da wanda aka kashe iyayensu, wasu ma guragu ne a ciki, da su da matansu suna izza, suna yi wa kuma wannan shahidin ikirarin samun nasara da kuma fatan cewa duka su ma irin nasarar da suke so su kasance da ita, da dai su yi baya'a, da dai kuma su bi umarninsu, da dai su bari a su wulaƙanta da sunan ƙasarsu, a zo a musu cin ƙarfi ba tare da sun nuna kishi akan ƙasarsu kuma akan addinin su ba, gwara su tafi haka. Jama'a, ƙasar mamaya ta kai hari A shekaran jiya, wanda mun gaya muku cewa yanzu tana kai hare-harenta domin ta tayar wa duniya hankali, domin ta tayar wa al'umman musulmai hankali masu kishi wanda suke kiran sunansu musulmai, ba musulman Yahudawa ba, ba masu goya Yahudawa baya ba, da kuma niyyar su ga dai sun bakanta wa Jamhuriyar Musulunci, saboda ita kaɗai ce ƙasa wacce ta tsaya musu kuma take neman ta ga ta wanzar da adalci a kansu. Amma kun san me yake ba su mamaki? Duk da sun samu Gaza, sun samu kuma munafukan ƙasashen musulmai suna goya musu baya wajen kasa yan uwansu da danginsu, suna ganin cewa za su iya cin karansu da babbakansu a Middle East baki ɗaya fa. Duk wannan abin da suke yi fa, har yanzu akwai wata katangar da idan suka tuna ta, ihu suke, kuka suke a kansu, ihu suke kuma sannan suna kuka, suna ihu, suna ihu, suna ganin wannan katangar ita ce za ta yi musu wuyar katangewa, duk da suna ganin cewa za su iya gama da kowa. Wace katanga ce wannan? Ita ce Jamhuriyar Musulunci. Duk da irin zaluncin da za su yi, duk da irin kashe musulman da za su yi, duk da irin cewa sun gama da addinin Musulunci, suna ga abin da suka ga dama, su kama su kashe, su kama su ɗaure, su kai hari inda suke so, har yanzu akwai katangar da ba su ba, uwar gidansu ƙasar Amerika ma tana shakkar ta, ita ce Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran kenan. Kuma bi iznillah ita ce za ta kawo ƙarshen su, kuma ita ce za ta jawo wa addinin Musulunci suna, za ta jawo addinin Musulunci daraja. Ita ce kuma ba za ta taɓa bari muradan ƙasar mamaya da kuma wa'annan azzaluman Turawan da kuma munafikan ƙasar Larabawan nan ba ta tabbata akan ƙasar mamaya. Saboda haka a ci gaba da addu'a da mutuwa dai, da dai mutuwa irin ta ƙasar Yahudu, da dai mubaya'a irin ta ƙasar Yahudu, gwara ka mutu shahidi, ka tabbatar da cewa ka tsaya wa addinin ka ne kuma ka tsaya wa ƙasar ka. Ubangiji Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wa'annan azzaluman da kuma macuta.